Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 39. So ku yi haƙuri da jin mashiru da kuka yi, littafin ne ɓatan dabo. Na nema, na nema, ban gani ba, ban samu ba. Sai yanzu na same shi. Ina ganin comment ɗinku sai dai in ce muku kwanan nan, kwanan nan. To Allah ya yi da yanzu an samu wanda aka samu. So ku yi haƙuri, insha Allah zan ƙara karanta littafin daban da complete a hannun shi ba gaskiya, saboda ni ma ina wahala. Yanda kuke jira ni ma haka nake nema maku sosai, ina nemawa. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillahi, ta faɗa cikin kuka. A hankali Dija ta miƙe ta dawo kusa da ita. Anti, me ke damunki? Ta tambaye ta cikin sanyin murya. A hankali Mufida ta ɗaga kai ta sakar mata murmushi tare da cewa, Khadija, ciki gare ni. Idanuwa Dija ta zaro tana tunanin irin matsalarta. Nan take ita ma ta fara kuka tare da barin wurin. To fa, Yazid ya faɗa yana bin ta da kallo. Mai yasa take kuka? Yazid ya tambayi Mufida. Murmushi Mufida ta tana goge fuskarta ta ce, bari in je. Ta faɗa za ta miƙe. Amma Yazid miƙewa ya ɗauke ta har bakin ƙofar Dija, sannan ya ajiye ta. Jingina ya da bakin ƙofar yana jiran ya ji dalilin da ya sa Dija kuka. Ƙasa take zaune ta haɗa kai da gwiwa sai rusa kuka take. Tana ganin Mufida ta yi saurin cewa, Anti, na ce mu tafi kin ƙi, gashi ya yi miki irin abin da ya yi min. Murmushi Mufida ta yi ta zauna kusa da ita. Yazid kam sauraron ikon Allah yake, cikin ranshi yana tunanin ba boko kawai Khadija ke buƙata ba, har da na Arabi. Dan kamar bata san abin da ke tsakanin mata da miji ba bayan aure. Khadija, in banda abinki, ai ciki abin so ne bayan aure. Kowacce mace babu abin da take so kamar ta ganta da ɗanta bayan aure. Dija daina kukan tayi tana sauraron ta. To ya aka yi kike kuka? Dija ta tambaye ta kamar ba ita bace ba take kuka. Farin ciki nake. Tuntuni nake son haihuwa amma sai yanzu Allah ya yarda. Ta faɗa a hankali. Dija shiru tayi kamar mai tunanin wani abu. Sai ƙyafta idanuwa take yi. Da sauri ta ce, Anti, in tambaye ki? Ta faɗa kamar wacce aka tsunkula. Yes dear. Shiru ta yi. Sannan ta ce, Anti yana saka miki abin fitsarin shi? Da sauri Yazid ya kama baki saboda dariya. Barin wurin yayi yana cewa, wannan yarinya ce. Ita ma Mufida babu abin da take sai dariya. Duk da tambayar ya bata kunya, amma sai da ta dara. Dija kallonta kawai take kamar ba ita ta yi tambayar ba. Sai da ta bari Mufida ta kai aya ta ƙara cewa, Anti, ki faɗa mini mana. An ce mace ba ta samun ciki sai da haka. Don Allah yana yi miki haka? Ta sake tambayar ta. Cikin dariya Dija ta ce, Khadija, ai shi ne auren. Idanuwa Dija ta zaro tana cewa, yanzu yana miki haka? Eh, Mufida ta amsa mata kai tsaye. Dija ƙura mata ido ta yi sosai, kawai sai ta ji ta tsani Mufida. Miƙewa ta yi bata ƙara cewa komai ba. Mufida kallon yanda ta haɗa rai ta yi. Ita ma Mufida miƙewa ta yi tsaye ta kama mata hannu. Kina fushi ne? Ta tambaye ta cikin sanyin murya. Dija dai bata ce ƙala ba, dole ne ga matar aure ta ba wa mijinta haƙƙin shi. Dole ne macen aure ta yi duk abin da yake so. Ko ke yanzu haƙƙin shi yana kan ki. Dija ƙara ɗaura fuska ta tana turo baki. Duk ranar da ya nemi haƙƙin shi kika hana, Allah zai yi fushi da ke. Mala'iku za su dinga tsine miki. Kin ga hakan bai da kyau. Don haka ba mugun abu ba ne kwanciya da miji. Mufida ta faɗa mata cikin natsuwa. Dija sauraron ta kawai take amma ko kaɗan bata yarda da abin da take cewa ba. Yanzu anti baki jin zafin abin? Ta sake tambayar ta. Dariya Mufida ta yi cikin ranta tana cewa, you don't know what you are missing. Ki bari in kirawo shi ya yi miki bayani. Ni ban iyawa. Ta faɗa tana barin ɗakin. Tana dariya. Da sauri Dija ta bi bayanta tana cewa, a'a, ni dai ki bari, da wasa nake. Babu wani wasa. Kawai kina son ki ji ya ake ji. Bari in faɗa mashi ya zo ya nuna miki. Wi wi wi, Dija ta fashe da kuka. Tana biye da ita kamar yadda yara ke yi in suna buƙatar wani abu daga wajen iyayensu mata. Ni dai wallahi da wasa nake. Don Allah ki yi haƙuri. Ta faɗa cikin kuka sosai. Mufida na gabanta sai dariya kawai take don ita farin cikinta da yawa. Falo ta shiga ta ga Yazid zaune, idanuwan shi sun yi ja saboda dariya don har da hawaye. Dija shiru tai tare da tsuke bakinta. Mufida zama tai. Yazid kallon Dija ya sake yi sai dariya ta ƙara ƙwace mashi. Dija tsaye tai kanta ƙasa tana fargaba.
Kar Mufida ta faɗa wa Yazid abin da ta ce. Mufida dariya ta yi, shi ma Yazid ya kalli Dija sai ya ƙara dariya. "Baby, ka san me muka tattauna ne?" Mufida ta tambayi Yazid. Cikin dariya ya ce, "Eh." Cikin dariya Mufida ta ce, "Wani tambaya take." Bata ida ba Dija ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, "Don Allah Anty," ta faɗa cikin fargaba. Kallonta Yazid ya tsaya yi, sannan ya kalli Mufida. "Tambayar me take yi?" "Ai ta ce don Allah ba zan faɗi ba," Mufida ta faɗa mashi. Da sauri Dija ta goge fuskarta ta koma kan dining, ta ci gaba da aikin cin textbook ɗinta. Yazid miƙewa ya yi yana cewa, "Bari in faɗa wa su Mom kina da ciki." Ɗan rufe fuska ta yi sannan ta ce, "Dear, please kar ka faɗa musu, kunya nake ji." Dariya Yazid ya yi yana cewa, "Don kar su ce we believing each other. Relax, ai sun san ba kanwa na zo sayarwa ba," ya faɗa yana barin wurin. Relaxing Mufida ta yi idanuwanta lumshe. Gani take yau ranar farin cikinta ce. Tana mamakin ita ma za ta riƙe ɗanta. Ɗan canza fuska ta yi da ta tuna abin da za ta haifa ba shi ne yaron farko ba a wajen Yazid. Don wani lokacin tana jin shi yana waya da nanin da ke kula da yaron. Kuma yadda take ganin fuskar shi yana nuna ƙaunar yaron cikin zuciyar shi. Ta san abin da za ta haifa ba zai zama fes ba. Ɗan buɗe ido ta yi ta kalli Dija. Ita ma Dija kallonta take don tunda ta zauna kan dining hira su da Mufida ke yawo cikin kanta. Ta kasa yarda Yazid na iskanci a wannan yanayin da Mufida kuma ta saki jiki da shi kamar babu abin da yake mata. Suna haɗa ido da Mufida ta yi saurin ɗauke kanta, amma ba ta yi minti 2 ba sai ta kalle ta. Mufida miƙewa ta yi tana cewa, "Bari in bar maki falon kar ki cinye ni da idanuwanki," ta faɗa tana barin ɗakin da murmushi a fuskarta. Ɗakinta ta koma ta kwanta sannan ta kira mom ɗinta. Tana faɗa mata maganar cikin. Ba ƙaramin murna mom ɗinta ta yi ba tana cewa, "Na yi murna sosai baby na. Da fatan bai baki wahala sosai." "A'a Mommy.
Kawai kasala ne," ta amsa wa mom ɗinta. "Why not ki tambaye shi ya bar ki ki dawo gida har cikin ya yi ƙwari?" Idanuwa Mufida ta zaro tana cewa, "Mom, gaskiya Yazid da wuya ya bari." "Ba ku biyu ba ne ba?" Mom ɗinta ta faɗa cikin tsiwa. "Ai Mom, da ita da babu duk ɗaya ne." "Mom, 'yar ƙarama ce sosai," ta faɗa cikin sanyin murya. "Amma duk ƙanƙantar ta bai hana ta tarewa da mijin ba ko?" In ji mom ɗinta. "A'a Mommy, babu abin da ke shiga tsakaninsu." "Wato ke kaɗai ke biya mashi buƙata?" Mom ɗinta ta tambaye ta. Shiru Mufida ta yi bata ce ƙala ba. "Amma ba ki da hankali. Yana amfani da ke ke kaɗai, sai daga baya ya koma kanta. Gaskiya ba ki da wayo Mufida." "Haba Mom, me yasa kike magana haka? Khadija yarinya ce ƙarama." Bata ida ba mom ɗinta ta katse ta da cewa, "Mufida, ba na son wannan shirmen. Sai yanzu uban wa ya faɗa miki kishiya na ƙarama?" Ta faɗa mata cikin matsanancin faɗa. Mufida fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Mom, me yasa kike yin haka ne? Ke kika yi advising ɗina in kwantar da hankalina, kar in nuna kishina in zauna lafiya, in nuna babu abin da nake ji. Yanzu kuma na yi haka. Za ki rufe min baki ko sai na saɓa miki? Kishi na ce ki nuna? Ba ki san in har kullum yana samun abin da yake so wajenki ba, sai ya fara marmarin wancan? Me yasa maza suna da mata gida amma suna kallon na waje? Ina faɗa miki halin maza, kar ki ce wani abu a kai. Yarinyar da ta kai shekara 14 ai ta girma. Me yasa ya aure ta in har bata isa ya yi zaman aure da ita ba? Don haka ki miƙe, kar ki ɓata kanki, banda kuka babu abin da take." Dalilin da ya sa Yazid ya auri Dija ba ta sani ba, shi ya sa. Kuka yanzu kika fara, don na faɗa miki gaskiya, mara wayo kawai. Tana kaiwa nan ta katse wayarta. Mufida ajiye wayar ta ta ci gaba da kuka. Gaskiya ta fara yarda da maganar mom ɗinta. "Allah ban yarda a gama da ni a koma ma wata ba," ta faɗa cikin kuka. Tunawa ta yi da halin da Dija za ta faɗa in Yazid ya sake kusantar ta. Ba za ta iya ba, wata zuciyar ya faɗa mata. "Khadija, I'm sorry. I'm going to disappoint You pretty soon, ta faɗa cikin kuka. Miƙewa ta yi ta shiga bathroom don kar Yazid ya shigo ya ganta tana kuka. Bayan kamar minti 15, wanda ya daidai da 12:30, Yazid ya shigo. Lokacin Mufida ta ɗan watsa ruwa tana saka long gown. Ta bayanta ya hugging ɗinta yana shafa cikinta a hankali. "Baby," Yazid ya faɗa yana kissing wuyanta tare da caressing cikinta da hannunsa. Ni dai ke farin ciki tunda ban taɓa haihuwa ba, Mufida ta amsa mishi cikin natsuwa. Yazid ya gane manufar, so bai bar maganar ta yi tsawo ba ya ce, "Yau baby ni zan dafa mana abinci, ko kaɗan ba na son ki wahalar min da kanki. Daga yanzu kar ki ƙara yin komai. Na faɗa wa small mom ta samo mana mai aiki." Da sauri Mufida ta ce, "Why? Ai in ban iyawa da akwai Khadija, babu abin da ba ta iyawa." Yazid shiru yayi yana sauraron yadda kalmominta ke fita daga bakinta. Ɗan dariya yayi yana cewa, "Hmm dear, kin ban tausaya wa lil sis ɗinki ne?" Harara ta watsa mishi sannan ta ce, "Ba zancen ban tausaya mata ba ne, ita matar gidan ce, sannan duk aikin da ta yi she have reward, so ba zan bari tausayinta ya sa ni in yi depriving ɗinta wannan chance ɗin ba, don haka kawai zan dinga nuna mata abubuwan da za ta yi." Ta faɗa sounding very bitter. Yazid sauraron ta kawai yake sabida ya ga kamar tana fushi. Ɗan juyo da ita yayi yana kallon ta. "Baby, anya kina cikin nan ba up yake zaune ba?" Ya nuna kanta sannan ya ci gaba da cewa, "Instead of nan," ya nuna cikinta. Baki Mufida ta buɗe tana kallon ta. Don the only she understand cikin zancen shi shine he's calling her a mad person. "Dan na ce matarka ta yi aiki shine kake kirana da mahaukaciya?" Ta faɗa tana fashewa da kuka. "Subhanallahi, kwata-kwata ba manufata kenan ba. Kawai na ga yadda kike maganar cikin ɓacin rai, kuma ina jin labarin matan da in suna da ciki abu kaɗan ke ɓata musu rai, amma in this case ban ga abin ɗaga hankali ba. Please baby, in maganata ya ɓata miki rai ki yi haƙuri. I'm sorry," ya faɗa cikin sanyin murya. Mufida ba ta yi shiru ba ta ci gaba da kuka. Hugging ɗinta yayi yana cewa, "Please I'm sorry. Kar ki ɓata mana wannan yanayin. Mun daɗe muna neman baby." Bai ida ba ta katse shi da cewa, "Ni kaɗai ke nema, kai kana da ɗanka, so you don't even care in ban haihu ba." Yazid ɗan komawa baya yayi yana kallon ta. "Baby, where is this coming from? This is not you." Mufida bata amsa mishi ba sai kuka kawai take. Gani yayi in har zai biye mata ransu duk zai ɓaci. Komawa yayi ya ƙara hugging ɗinta yana cewa, "Yanzu dai ni na jawo wannan maganar." To masu saurare, bari mu dakata a nan.